Da su Sharif Rabiu. In dai za a yi wannan maulidi na nan garin, Sharif Rabiu, Malam Walu, Malam Bashir Dandago, Malam Sidi Musa, Malam Jamilu su ne suke jagoranta wannan abin da nake ga muku shekara 30 da wani abu kenan. To amma Abdullahi ɗan ƙanƙani ne a ciki. Kuma ya zama haka ne da gudunmuwar mahaifinsa. Mahaifinsa bai masa shamaki a cikin dukiyarsa ba, shi attajiri ne akan wannan harka. Tun yana wannan lokacin Abdullahi yana cire kuɗi 300 a siyo bututu na lasifika a wannan ƙungiyar. Sannan da ƙungiyar ta zo ta zama haka, alhamdulillahi, muka zo muka karɓa muka riƙa. Duka ƙauyukan garin nan ba inda ba wani ƙofar gida a garin da bamu yaban annabi muka fita ƙauyuka ba. Kuma nan majalisa ce ta yaban annabi, kwana muke a nan gurin. Kwana muke yi sir. Mutanen unguwar nan Allah ya saka musu da alkhairi, ba su ce mun dame su ba. Sun ba da gudunmawa sosai da sosai wajen ƙarfafar wannan harka. Ya zo mun yi ta gwagwarmaya da shi, mun ta gwagwarmaya har ya fi ƙarfinmu ya shiga cikin birni. Ƙasar ɗin da muka fara gabatarwa a nan garin, ya ce yana son ya yi ƙasida, na ce zan kai ka studio ɗin Sharif Rabiu, lokacin shi kaɗai ake da studio. Na ce zan kai ka wajen Sharif Rabiu, za mu je a buga wannan ƙasidar mu zo mu ƙaddamar da ita. Haka muka je aka yi ƙasida. Sharif ya ce wannan wasu a yi sunansa Abdullahi, ɗan uwana ne, tare muke da shi. Aka buga ƙasida muka zo muka ƙaddamar da ita. A lokacin akwai Malam Abubakar, saboda zaman da yi na Kano a wannan karatun fa ba zama ai kawai karatun duke ba, ana bin sha'irai. Malam Abubakar halifan Awwal Gawuna ne. Lokacin Malam Awwal bai san mu ba. Amma mu Malam Abubakar akwai yaransa da suke buga mar bandiri a nan auren ƙofar mata. Tunda Abdullahi ɗan nan unguwar ne ya alaƙanta da su.